Labari Shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita, littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi, wanda Hauwa Mudan da ke Dauraro da Gasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda ina shiga fadarsa sai cewa ya in fita in bashi guri, amma a lokacin na yi zaton ɗan wasa ne tsakanin ɗa da mahaifinsa, amma ina, kin ga yadda abu ya kasance mana yanzu. Na koma sai dai in hango mahaifina daga nesa. Jama'a sun sa baki, amma lamarin sai ƙara jagule mana yake yi. Yari mai koma ya zauna sosai tare da riƙe hannuna da ƙarfi. Yau lamarin ya yi zafi Yasmin, saboda yau mai martaba ya ce in fitar masa daga gida, ko me ke cikin gidan nan bai ce in ɗauka ba face suturar mu, sai kuwa motar da Waziri ya baki. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya gyara ya janyo makulli daga aljihunsa. Kin ga waɗannan makullan? Waziri ne ya bani su, wai gida ne gare shi a garin Kaduna, Sultan Road, ya ce na je can na zauna. Yasmin, kunyarki ta hana ni shigowa inda kike da tunanin kada in gaya miki ki guje ni, kar ke ma in tayar miki da hankalinki, ko ma in ce yanzu na tayar miki da shi, amma rabuwata da ke sai ya fi naƙasa min rayuwata, saboda al'amarin yanzu ya zo da ɗan sauƙi tunda duk 'yan fada suna sona, kuma har yanzu ba su goyi bayan sarki ba, su ma kansu suna mamakin yadda abin ke faruwa, dukkaninsu kuma suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu, amma al'amarin sai haƙuri. Ya ɗan yi shiru, ni yanzu mama kawai ma nake ji, tunda ya ce Allah ya isa idan na shigar masa gidansa. Yanzu ban san yadda zan yi in dinga ganin ta ba, balle in yi sallama da ita a yanzu. Saboda shirin da nake yi ma in bar ƙasar nan ne kawai, in koma can ƙasan da muka fito, shi ya fiye min kwanciyar hankali. Ni dai tun da kina tare da ni da sauƙi, mahaifiyata kawai nake jin tausayinta, yanda gabana ke faɗuwa a lokacin, saboda tashin hankalin maganar da Yarima yake gaya min. Hawaye ne kuwa ke fita a idanuwana, duk sun jiƙe gaban rigata. Jin har ya gama amma ban yi magana ba, shi yasa na ga ya ɗago kaina, sai na ga yayi murmushi mai haɗe da takaici. Yasmin, kada ki tayar min da hankali, komai kiga yayi tsanani to sauƙi na tare da shi. Yanzun yaushe ya ce ka tashi Yarima? Gobe. Yau fa har wajen manyan shi muka je, amma cewa yayi muddin azahar ta yi ta gobe ya ga ban kwashe kayana ba, to duk abin da ya faru da ni ni na ja. Mama ta sani? Eh, na aika mata da Waziri, sannan na yi mata waya, ta ce in tashi kada ya wulaƙanta ni a gaban jama'a. Yasmin, na rasa abin da yake min daɗi a rayuwata, ni yanzu yaya zan yi? Cikin ƙarfin hali na tashi na zauna na kalle shi sosai, wanda da taimakon inna lillahi wa inna ilaihi raji'una da na tunano da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin littafinsa mai tsarki, fa inna ma al'usrin yusra, ma'ana lallai ne duk tsanani yana tare da sauƙi. Saboda haka idan ka ƙare ibada sai ka ci gaba da roƙon Allah. To yanzu ke wace shawara kika ga ya dace da mu, mu bar ƙasan ko? Saboda ni abun kunya ne. Sam baka tare da abun kunya har abada Yarima. A shawara ta ka bi maganan Waziri, ka zauna a Kaduna, kana jin me ke faruwa. Sannan duk ranar da mahaifiyarka ta so ganin ka za ta zo har inda kake. Yanzu tashi za ka yi mu kwashe duk kayan mutum yanzu. Muna da motoci a hannunmu kafin gobe a ƙwace. Kada mu gaya ma yaranmu abin da ke ciki, mu ce masu tafiya ce ta kama mu. Shekara ɗaya za mu je mu dawo kawai. Yanzu kuma ka tado direbobinmu su kai mana kayanmu Kaduna tun cikin daren nan. Ina ga shi ne kawai rufin asirinmu. Haka za a yi, tashi ki kirawo jakadiya ki gaya mata komai, ta taimaka miki haɗa kayanki da na Ammar. Kayan sawa kawai sai kayan kwalliyarki, amma na jiki da sarƙoƙinki Daga su kada ki taɓa musu komai, kafin ku gama ni ma na gama haɗa nawa. Na tashi na tafi, wanda har na kai ƙofa na ji ya kira sunana. Ina jiyowa ya ce, in jira ya raka ni dare yayi. Jakadiya na kuka tana haɗa kayanmu, banda Ammar da ke goye a bayanta. Kaɗan kaɗan kuwa ta ce, amma tare za mu tafi da ku ko Gimbiya? Sai dai in bata amsa da sai abin da Yarima ya ce. Ƙarfe 4 na dare mun gama komai, har direbobin sun tafi da kayanmu. Abin da ya rage a hannunmu, akwatin dukiyarmu da 'yan kayan da za mu saka da safe. Gari na wayewa tun wajen ƙarfe 8 gidanmu ya ruɗe da kukan sallama. Mun yi wannan dabarar ne ta barin gidan tun safe domin mu samu a kai mu cikin motar gidan tare da tawo motar da Waziri ya bani. Ƙarfe 9:30 muna falon dadina yana yi mana nasihohi tare da yi mana alƙawarin za su yi iyakacin ƙoƙarinsu su binciko me ke faruwa. Sannan ya mana alƙawarin kai mana ziyara, ya kawo addu'o'i ya ba mu, ya ce mu dage sosai akan yin su, Allah zai bayyana ainihin gaskiyar abin da yake faruwa. Mami ma haka ce mana ita da Anti Salwa, sannan suka yi mana alƙawarin za su zo cikin sati mai kamawa domin ganin inda muka koma. Suka yi mana nasiha akan mu zauna lafiya, kada mu kuskura mu baiwa wasu fuska su shiga tsakaninmu, sannan kada mu yarda wannan abun da ya faru ya kawo mana raini a tsakaninmu. Haka dai muka rabu kamar in ce ba zan je ba, amma ganin yadda Yarima ya zama cikin ƙanƙanin lokaci ya sa na ji ba zan iya ba. Sai da muka wuce garin Fambeguwa cikin wani ɗan daji sai muka hango mota jeep baƙa, wasu mutane ne suna ɗaga mana hannu. Dalilin ganinmu kuwa direbanmu ne yake faɗa mana. Yarima ya ce ya sauke gilashin magani, sai da muka iso daidai su sai na ji Yarima na cewa wai kamar motocin gidansu. Muna dawowa baya, mama na fitowa daga jib ɗin nan baƙa. Aka ce tsakanin ɗa da iyaye sai Allah. Na amince yau mama tamkar za ta mayar da Yarima ciki, tun kuwa da ta karɓi Ammar ba ta miƙo mana shi ba, yana saɓa a kafaɗarta. Suka dinga hirarsu ta abin da ke faruwa. Ƙarshe dai mama ta ce mu dawo motarta mu bayar a mayarwa da sarki tashi. A motar mama muka isa har Kaduna unguwar Sultan Road. Ko awa ɗaya ba mu yi da zuwa ba muka ji ana tada mota a bakin gate ɗin gidan. Ɗaya daga cikin direbobin da suka kawo mu ya je ya buɗe, ana buɗewa muka ga jeep ita ma baƙa ta shigo. Joseph wanda direban daɗi ne shi muka gani. Ya zo ya durƙusa ya gaishe da mama da Yarima, sannan ya miƙa wa Yarima makullin da ke hannunsa. Dama Alhaji ne ya ce in biyo ku a baya in kawo maka wannan. Wancan kuwa kayan ku ne. Ya ce kuma idan kuna da buƙatar masu aiki ku gaya min a kawo muku. A nan ne na ji mama ta yi magana. Ka ce masa an gode, amma masu aiki har na tanadar musu su har da ma mai gadi. Motar ma na tanadar musu, amma tun da ya riga ni kawowa shi kenan. Tashi za a yi aiki da ita. Ta sa hannu a jaka ta miƙa masa bandar ɗin kuɗi, sannan ta ce su je su sauke kayan. Nasihohi da nuna mana cewa abin da ke faruwa jarabawa ce daga Allah, duk shi ma mama ta yi mana, sannan ta yi sallama da mu tare da cewa duk lokacin da ta so ganin mu za ta zo, sannan duk abin da ya shige mana duhu ga waya nan mu buga mata. Ban taɓa ganin kukan Yarima na gaskiya ba sai yau ɗin nan. Yau har sai da na ji hankalina ya yi mungun tashi, da ƙyar na samu na lallashe shi, shi ma Ammar har da kukansa. A nan ne ma na nemi kukan Yarima na rasa. Saboda son junanmu da kwanciyar hankali ta ƙaru tsakanina da Yarima, babu inda yake zuwa sai gonar kajin shi da shanu da sauran dabbobin da yake kiwo. Daga can kuma ya isa fadamarsa inda yake noman rani, shi ma sai bayan la'asar yake zuwa, kafin magariba kuwa ya dawo gida. Kullum haka yake yi. Mu kuwa kamar yara muke ga iyayenmu. Sarki ne kawai har yanzu bai yaye mana abin da ya faru ba. Shekaru 4 kenan har da watanni 5. Yanzu haka bai san mun haifi yarinyar mu mace ba mai sunan Mama, wacce muke kiranta da Suhaila. Ammar kuwa tuni an sa shi a makaranta. Wani abun mamaki kuwa har hutu yake zuwa garin Jos wajen mamina, har kuma ya isa gidan sarki ya yi kwanakinsa. Amma sai dai mama ta ce masa ɗan ɗiyar ƙanwarta ce. Mu kam Kaduna ta karɓe mu, ba mu cikin wata matsala sai ƙaruwa da muke ta faman yi. Yanzu ana zuwa har gida ana koya mana karatun littattafan addini ni da Yarima.
Gashi kuma yanzu ya iya neman na kansa, wanda a da sai dai ya ga kuɗi bai san ta yadda aka same shi ba. Yau ma Yarima na kwance a doguwar kujera daga shi sai jallabiyarsa. Ni ko ina kwance kusa da shi muna ta hirar mu ta yaushe za mu je garin Jos, saboda na samu shekara kenan har da wata 2 ban je ba. Na fahimci Yarima yanzu baya son ana yi masa maganar garin Jos, amma ni a wajena ta zama dole. Bai kai gaba na amsa ba muka ji sallama. Na ɗan yi gaggawar tashi zaune sannan na ce a shigo. Sa'a mai renon Suhailat ce ta shigo ɗauke da Suhailat, yarinyar da ta shekara 1 da watanni 4. Ta durƙusa har ƙasa sannan ta ce, an yi baƙuwa tana waje. Na tambaye ta sunanta domin in zo in gaya muku, amma ta ce a ce baƙuwa ce daga Jos. Nan take Yarima ya ɓata rai. Ki ce mata ta koma can Jos ɗin, nan gidan duk 'yan Kaduna ne ba 'yan Jos a ciki. A yi haƙuri Yarima. Ya juyo da saurin gaske ya kira sunanta. A yi haƙuri, kuskure ne. Je ki, ki ce ta shigo. Ta tashi ta fita. Kafin ta shigo, ne sauri na tashi na miƙa masa wata riga ya sa. Ya karɓa tare da yi min ƙorafin kada in ƙara kiransa da Yarima, baya so. Na bi shi da cewa to na daina. Wata fuska na gani wacce daga gani na san fuskar, sai dai ganin ta yi min tsufa ta kuma rame, ko in ce ma babu tsoka ko ɗaya a jikin fuskar. Dattijuwar da ta shigo ta zauna ƙasa tana gaishe mu. Sannu inna, ban gane ki ba, na so dai in ga kamar na taɓa ganin ki, amma na kasa tunano a ina na taɓa ganin ki. Sai na ji ta saka kuka tana cewa, ai dama na san da wuya ki gane ni Gimbiya, ni ce jakadiya. Kafin ta ƙarasa da gani har Yarima mun miƙe tsaye tare da kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar haɗa baki muka ƙara da cewa, jakadiya, me ya same ki haka? Ai Gimbiya, Allah dai yayi ne da ragowar shan ruwa na a gaba. Da tuni sai dai idan kun tunano ni ku ce Allah ya ji ƙaina. Yanzu mu ai mulkin kama karya ake yi mana a garin Jos saboda azzalumin ɗan sarkin da aka baiwa sarauta. Wa aka ba sarautan? Yarima ya tambayar. Wani ne wai shi Abdulrahman, wai ɗan sarki ne. Zin duk abin da ake yi sama da shekaru 3 duk ba ku da labari? Ba mu da labari. Wajen wa za mu je? Wajen mama mana. In ta zo mu ba ta gaya mana komai. Ni kuma ko na je Jos ma ba na zuwa ko ina sai gidanmu. Ni kuwa ban taɓa ji ba. Mun san dai an ce an yi naɗin sarauta a garin Jos, amma ba mu san wa aka naɗa ba. Ai abin babu daɗin faɗa ne, kin gan mu nan jiya muka gudo daga gidan yari, wahala ta duniya babu wacce ba mu ganta ba. Ta saka kuka. Ke har fyaɗe an yi min Gimbiya, tsofai tsofai da ni, ni yanzu ma dai Allah ya yaye min masifa kawai. Ina su Mansura? Na tambaye ta cikin sigar tashin hankali. Sun gudu su duka waɗanda kika sani, maza da mata, saboda kamo su aka dinga yi ana yi musu fyaɗe kullum. Maza kuma a kai wa shugaban nasu ɗaya, shi kuma aikinsa kenan amfani da maza. Gimbiya, ƙartun mutane ya zo da su, su ne dogarawansa, sun kusa kai 200, banda wasu irin mata marasa kamun kai. Ta sake fashewa da kuka. Dole ne in neme ku in sanar da ku yadda ƙasar ku ta koma, ku yi mana arziki ku je ku taimaka wa al'ummarku. Ina mai martaba yake ne ake yin wannan abubuwan kafircin? Yarima ya tambaye ta. Yana nan, ai ya riga ya tsafe shi, sai yanda ya ga damar yi da shi yake yi. Waziri da manyan bayinsa fa an neme su ne an rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muka haɗa baki gaba ɗaya. Yanzu su waye suke kusa da sarki? Wasu ne ya kawo ya zuba masa. Kai bacin masa Ahmad fa da ƙila ma an gama da su mama. To su ke tsaye akan iyayensu, duk sun ajiye karatun nasu sun zama masu gadin iyayensu. Yanzu ke ya aka yi kika gane nan gidan? Gidan su Gimbiya na je na samu mai gadin su, shi ne ya min kwatancen nan gidan, shi ya gaya mun ma kuna nan garin ne. Da duk abin da ya faru a baya saboda mu ba mu sani ba. An dai taɓa jin labarin kuna 'yar takun saƙa da sarki, har na cewa Gimbiya ta tashi tsaye, sa hannu aka yi muku kai da mahaifinka, me ya sa hannu kuma? Ajiye mungayen masifa su shiga tsakanin masoya guda biyu. Allah ya kiyaye. Yanzu ki tashi ki yi tafiyarki, ni yanzu hankalina a kwance yake, ni da iyalina, saboda haka bana fatan abin da zai zo ya dagula min lissafi. Sarauta kuma Allah ya taya shi riƙo. Amma ni yanzu ko sha'awar ta ma bana yi, ballantana in ji ina son ta.
Amma Allah ya ja da rai, ka yi kuskure babba saboda iyayenka na cikin bala'i, amma sai ka ce babu ruwanka? Yanzu haka fa sarki ya auri matar nan mahaifiyarsa Abdulrahman ɗin wanda aka naɗa, sai fa yanda ta yi da shi. Mama kuwa in za ta fita sai dai fa ta fita ta ƙofar nan ɓoyayyiya ta je duk inda za ta je ta dawo. Ban yarda ba saboda mama bata gaya min ba. Kin ga, tashi ki tafi. Yarima, ba ta ₦10,000 ta sha ruwa a hanya. Kada ki ƙara dawowa gidana. Kina ji na ko? Allah ya ja da ran. Ya daka mata wani irin tsawa, nan take ta ce, ya isa. Tashi mu je waje ki jira ni. Na shiga ɗaki, ita kuma ta fita waje. Ina fita na ja ta zuwa bayan gida, na tara masu aikinmu, na ja musu kunne kan kada su sake su faɗa cewa akwai baƙuwa a gidan nan. Na ba ta ɗaki, na ɗiba mata sabulu, sannan na bayar aka sayo mata kayan sawa. Satin Jakadiya 6 kenan a gidanmu, ta yi kyau, ta mayar da jikinta tamkar ba ita ba. Yanzu abin da ya rage ƙoƙarin shawo kan Yarima. Jakadiya ta ce mun babu wata hanyar da za mu bi mu shawo kan shi illa mu jira zuwan mama. Idan har muka samu mama ta gaya masa halin da ake ciki da bakinta da nashi, watakila ya amince ya tashi tsaye nema wa al'ummar da ke ƙarƙashinsa 'yanci. Ikon Allah. Yau ko safiyar Laraba sai ga mama ta zo, ganin ta sauka lafiya ƙalau ta nuna ba a cikin wata matsala suke ba. Dalili ne ma ya sa ta ɗan tambaye ta ina su Mansura da Jakadiya, sai na ji mama na cewa lafiyarsu ƙalau. Ganin ba ta da niyyar cewa komai ya sa na aiki ɗaya daga cikin masu aiki na ce a kira min baƙuwar nan. Shigowar Jakadiya da za ta yi daidai da ɗaga gwangwanin lemon da mama ta yi, a madadin ta ci gaba da sha, sai aka samu akasin hakan saboda firgita da ta yi. Gaskiya dai ta bayyana daga bakin mama, wanda mama har da kukanta take faɗar wasu abubuwan. Hankalin Yarima kam ya tashi. Cikin sakan ɗaya jinin sarautarsa ya dawo jikinsa, saboda har wata rawar jiki na ga yana yi, sai da ya nesa ya kai so 7 sannan ya miƙe yana cewa zan je sai na kashe su. Mama ta yi saurin riƙe shi tare da zaunar da shi a ƙasa. Ta koma ta zauna ita ma. Ya dube ta yana cewa ina nan zuwa da bindigata sai na kashe shi. Mama ta murmushi sannan ta yi kirarinsu na manya shine ta yaro kyau take yi amma ba ta ƙarko. Ai Yarima, duk yanda kake tunanin mutanen nan sun riga sun wuce mu. Abin da ya kamata mu yi kawai shine mu dage da roƙon Allah dare da rana. Na farko Jakadiya, kin fi mu sanin hanyoyin da za a bi a karya wa sarki abin da ke jikinsa. Nan take na ji Yarima ya ce akwai wasu addu'o'i da ayoyi ina da su na karya sammu ko wani mungun baki, banda ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana tare da koyar da mu yadda za mu yi mu aikata su. Zan sa a yi saukan Alƙur'ani mai girma sau 67 wanda kowanne daga ciki za a tofa a ruwa a yarfawa wanda ake tunanin an yi masa samman. Babu wata hanya da za mu bi illa wannan, sannan mu duƙa mu dinga tashi cikin dare muna gabatar da wannan nafilar da kuma wacce Allah ya hore mana. In za mu iya kuma mu ma mu yi sauka da kanmu. Nafila ce raka'a 4, kowace nafila da ayatul kursiyu ƙafa 7. Dukkaninsu bayan kayi sujadar ƙarshe sai ka karanta su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake karanta waɗannan Allah zai kare shi daga sharri 5 na duniya bayan na lahira. Allah ka samu dace. Cikakken bayanin maganin sammo, wato yadda za a bi a karya shi, kowane mungun aljani mai taurin kai, ko sanin me mutum ya kamata ya yi, mata ko maza, ana iya neman littafin nan mai suna Guzirin Mata Musulmai zuwa Ɗakin Aure, wanda Malam Bashir Aliyu ya wallafa. Za a samu duk wani ƙarin bayani a ciki. Cikin wata 1 da kwana 2 muka gama duk wani tsarin da muke son mu yi ta hanyar mama, kuma muka samu ta baiwa mai martaba maganin nan ta yarfa masa wannan ruwan saukan, banda masallatai da Yarima ya dinga bi yana cewa a taya mu da roƙon Allah. Ba na mantawa da duk zuwa makan da zan yi, wato aikin hajji ko umra, sai na yi roƙon Allah ya daidaita tsakanin Yarima da mai martaba. Yau gashi zan iya cewa Allah ya amsa roƙona. Dama kuwa faɗa ce ta malamai cewa duk mumminin ƙwarai ba zai ziyarci ɗakin Allah da buƙatunsa ba face Allah ya biya masa buƙatunsa, sai dai za su iya ɗaukar 'yan lokuta, wasu kuma ma sha yanzu ne magani yanzu.
Ko dai ka dawo ka ga alkhairin abun, ko kuma ma kana can kana dawowa ka samu abin da ka roƙa ya faru. Mu kanmu ba mu san lokacin da Yarima ya je hukumar kwantar da tarzoma ta ƙasa ba, wato Mobile, bayan ya samo taimakon gaggawa. Sai dai yau muka waye gari muka ji an kama sarkin ƙarya Abdulrahman da mahaifiyarsa da 'ya'yanta Hadiza da duk mabiyansu. Allahu Akbar! Yau babu wanda bai yi wa mai martaba kuka ba, shi da ɗan nasa Yarima, wanda suka samu shekara ta kai 5 ba su ga juna ba. Gaban bainar jama'a mai martaba Sarki Jafar ya runguma ɗansa wanda ya ɗauki sama da mintuna 10. Ya ɗago shi ya kalle shi, sai kuma ya mayar da shi jikinsa ya kwantar. Daga baya ne yake tambayar ina jikansa Ammar. Yaro ɗan shekara 5 wata 4 ne babu a ciki, amma har ya zama ɗan saurayi saboda girman jiki da yake da shi. Bayan ya gan shi ne aka miƙa masa Suhaila, abin ka ga rashin sani, ta ƙi zuwa wajen sarki. Da yake Allah ya sa ta yi saurin tafiya da gudunta, ta iso wajena ta riƙe ni gam tana nuna min mai martaba. Hankalin mai martaba ya dawo jikinsa sosai saboda duk ya ruɗe wajen neman su Waziri. To aikin da ya rage wa Yarima kenan yanzu, neman dattawan da suka rufa mana asiri. Da yanzu an hallaka mu. Bayan komai ya lafa ne muka ɗauko hanyar dawowa Kaduna. A hanya ne na ji zazzaɓi ya saukar min. Gashi ko mun iso gida Yarima ba zama yake yi ba, zai tafi yawon neman su Waziri ne. Wannan dalilin ne ya sa muna isowa Kaduna na ce mu biya asibiti in ga likita saboda zazzaɓin da ya rufe ni cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda ni na san hayaniya ce kawai ce min yawa. Ina zaune a mota da yara da mai renonsa a baya. Ina mazaunin kusa da direba, ina jiran in ga inda Yarima zai fito saboda ba zan iya zirga-zirga cikin asibitin Arewa Clinic ba. Ganin shi ya taho yana washe baki kamar na yi masa albishir mai daɗi, duk da na san yau farin ciki yake ciki. Sai da ya iso ya buɗe mota sannan na ga ya ɗaure fuskar shi. Ni dai ban ce komai ba, amma ina mamakin ganin sa hannu biyu da wata 'yar farar takarda a hannunsa. Abin da ya sa ban yi magana ba, tunanin ko biyawa za mu yi kemis a siya magani, amma har muka wuce duk inda za mu samu magani ban ga ya tsaya ba. Ɗaki na nufa kai tsaye saboda yadda nake rawar sanyin zazzaɓi. Ina kwance Yarima ya shigo ya zauna kusa da ni. Tashi ki karɓi takardanki. Gabana ne na ji yayi mungun faɗi, amma ne sauri na tashi na karɓa saboda ganewa idanuna abin da ke cikin takardan. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba dai tiryan tiryan domin jin idda wannan littafi zai ci gaba da kasancewa. A madadin marubuciyar wannan littafi, Maryam Kabir Mashi, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hauwa Mudan da ke Dauraro da gasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Maryam Husaini Baba ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.